Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Ummul Janna wanda ne Kedi ta wallafa. Ko da Janna ta sha kwana, sai ta hange su suna ci gaba da tafiya. "Dakata," abinda ta faɗa kenan da ƙarfi. Sannan da sauri ta ƙarasa gurin mutumin, duk da ya ƙi tsayawa. Amma kuma kukan da Janna take kwalawa tana kiran sunan Ummu tun lokacin da ta ga Ummun shine ke ƙara tashin hankalin su Firdausi. Ita kam Dr. Hamra ta fi kowa shiga tashin hankali. Da wani irin sauri Ummu ta ƙarasa tare da fusko Janna daga kafaɗar mutumin, wanda hakan ya sa shi taga-taga zai yi ƙasa domin ta shammace shi. Ita kuma ta yi amfani da wannan damar wurin ƙwace Janna daga hannunsa, sannan ta juya a fusace tana duban matan biyu da suka yi cirko-cirko. Daidai lokacin da su Haidar suka ƙaraso wurin, sai suka tsaya ganin ikon Allah. "Baiwar Allah, menene haka kuma za ki zo ki yi ƙoƙarin tayar mana da hatsaniya a nan?" Dr. Hamra ta faɗa cikin borin kunya. Ita ko Firdausi, tsabar tashin hankali ma kasa magana ta yi. A daidai lokacin ne kuma a bazata ta jiyo muryar Ra'im yana faɗin, "Ummu Ifra, me kuma kike yi a nan?" Ra'im da ya daɗe da ƙarasowa asibitin, kasancewar daga wurin aiki yake yasa bai sanar da Firdausi ba. Kasancewar Ifra zuwa yanzu har gado aka bata a asibitin domin ana neman mai bada koda. Fitowa ya yi daga ɓangaren da aka kwantar da ita, har zai wuce kuma kamar an ce ya juya, sai ya hangi matarsa Firdausi. Duk da ta rufe fuskarta da face mask, amma ya gane ta. Mamaki ne ya kama shi ganin ta a wurin, don shi sam bai ma lura da Ummu da ke gefe ba. Hankali a tashe Firdausi take duban Ra'im da ya ƙaraso wurin. Tsabar ruɗewa daga nasa a wurin ya sa ta rasa abin da za ta faɗa, sai ta hau makame tare da saurin cire face mask ɗin fuskarta. Jin wani uban zufa da ta rasa daga inda yake yana barazanar somar da ita. "Na'am, my dear, dama ka zo ne?" "Eh, na zo tun ɗazu, ai ke nake jira. Na ga text ɗinki wai an samu masu ba da ƙodar ko, ashe ma tare kike da likitar." Ya ƙare maganar yana mayar da dubansa zuwa kan Dr. Hamra, wanda lokacin sai ido kawai take bin su da shi, domin Allah Allah take ta samu hanya ta tsere daga wannan bala'in da ke shirin faruwa, don ta aikinta take yi. Ita ko Ummu shiru ta yi tana karewa fuskar Firdausu kallo cike da nazari, tamkar ta santa haka take ji, sai dai ta kasa tana ko a ina ne. Haidar kam kasancewar matar ta bashi baya bai tsananta ba, sai ya bi ayarin 'yan kallon abin da ke faruwa da ganin yadda za ta kaya. "Mai dai an samu mai bada kodar, sai dai wannan matar ta zo za ta tayar mana da hatsaniya a nan. Jiyan da ta riƙe 'yar ta hana mu wucewa." Firdausi ta samu kanta da faɗin hakan tana yi masa nuni da Ummu, don ko da wasa bata kawo a tunaninta Ummu ita ce mahaifiyar Janna ba. Hujjarta kuwa da kayan asibiti ta ganta. So ta yi tunanin ko hauka ko kuma ruɗewa ne ya sa ta riƙe ɗiyar a matsayin nata. Duk da cewar a daren jiya ta saka an bincika mata background ɗin Janna, amma bata matsa sai ta ga hoton mahaifiyarta ba, don ita ma 'yar sai yau kuma ɗazu ta ganta, sannan kuma ba wani kallo na a zo a gani ta yi mata ba. Jin bayanin da Firdausu ta yi ya sa Ra'im juyawa a nutse domin ganin matar da Firdausun take nufi. Kwatsam a bazata idanunsa suka yi kyakkyawar arba da fuskar Ummu da aka yi katari, ita ma daidai lokacin ta ɗago domin ganin mahalukin da take tunani a matsayin miji yake a gurin wannan makirar matar. Don tsabar tashin hankali ya sa bata ɗauki muryar ba. Domin a 'yan maganganun da ta ji sun yi, ta fahimci sace Jannan aka yi domin aiwatar da mummunan manufa, kuma da alama mijin bai sani ba, an dai haɗa baki da likita ne da kuma wannan azzalumin da ya sato mata 'yarta. Bakinta ne ta ji yayi nauyi lokacin da ta yi arba da fuskar yayanta mafi soyuwa a gare ta, wato Ra'im. Sai ta kasa farta komai, ta zuba masa idanu kawai, yayin da kwakwalwarta ta hasaso mata kenan dai shine mijin wannan makirar matar da take shirin cutar mata da 'yarta. Shi ma Ra'im ta ɓangaren sa kusan hakan ne. Shi yasa ko ƙwaƙƙwaran motsi ya kasa yi, bare har ya samu zarar magana tun lokacin da idanunsa suka yi arba da Ummu. Da ko a mafarki bai yi tsammanin ganin ta nan kusa ba, duk da yana da ƙwaƙƙwaran yaƙini akan tana nan a raye bata mutu ba, kamar yadda su Momi Raihana suke faɗa domin gusar da al'amarinta. "Mai dear, ka gani fa, yanzu nan muka yi waya da mahaifiyar yarinyar, ta riga da ta amince, har ma ta saka hannu akan kyautar kodar yarta da za ta ba wa Ifra, sai kuma ga wannan matar ta zo tana ƙoƙarin ɗagawa mutane hankali da shirme da shiririta, da gani ma mahaukaciya ce." Da tsananin mamaki Ummu ta buɗe baki tana duban Firdausi da ke zubo wannan uban ƙaryar hankali kwance babu ƙofar gaba. "Allah mai iko, dama Janna tana da wata uwa da ta wuce ni ne?" Ummu ta faɗa da mamaki tana riƙe haɓa. Jin abin da ta faɗa ya sa jikin Firdausi karkarwa. Cikin tashin hankali ta kalli Ummu, sannan ta kalli yarinyar. Sai a lokacin ne kuma ta kai ga sanin sunanta a bakin Ummu.
Sai dai ganin ba sa kama ko kaɗan, hakan ya bata ƙwarin gwiwa akan kawai mahaukaciya ce Ummun, shi yasa take kirarin wannan yarinyar da ba sa ko kama a matsayin 'yarta. Ka ji fa my dear abin da wannan mahaukaciyar take faɗa. Come on my friend, Chaga, zo ka karɓi yarinyar nan mu wuce, don ban ga amfanin ci gaba da ɓata lokaci a nan ba, bayan kuma lokaci ƙara ƙurewa yake yi. A'a, ban gane ba, wai me kuke nufi ne? Ummu da bata gama dawowa daga kogin mamaki da Firdaus ta sanya ta ba, ganin mutumin da Firdausin ta kira da wani suna yana ƙoƙarin ƙwace Janna daga hannunta. Hakan ya sa ta yi maganar a ɗan ruɗe tana riƙe ‘yarta da kyau. Ke baki isa ki saka ‘yata ta mutu ba, ina ji ina gani. Na rantse da Allah, tunda har mahaifiyar yarinyar nan da kanta ta yarda da a cire ƙodar ‘yarta a saka wa ‘yata Ifra, babu abin da zai hana faruwar hakan. Firdausu ta ƙara faɗa a fusace don ta lura idan bata yi mata ta ƙarfi ba, matar nan za ta sa asirinta ya tono. Excuse me please, wai menene yake faruwa a nan ne? Ya ita tana faɗin ‘yarta ce, ke kuma kina maganar ‘ya ba nata ba. Haidar da ya kasa saka idanu don ganin abin da zai ci gaba da wakana ya faɗa. A fusace Firdausu ta juya da niyyar cire komai ta yayyaga rigar mutuncin koma uban wane ne yake ƙoƙarin dakatar da ita. Sai dai me, cak ta ja ta tsaya lokacin da ta juya suka yi ido huɗu da Haidar da ganin fuskarta ya sa shi kasa ci gaba da maganar. Shiru ya yi tare da tsara mata idanun ɗan lokaci. Sai ya nuna ta, bakinsa yana rawa ya ce, "Firdausi." Gabanta ne ya yi mummunan bugawa, amma sai ta dake tare da juyawa ta kalli Ra'im don ganin reaction ɗinsa. Don ganin yadda ya zuba mata idanu ya harɗe hannuwa ya ƙara faɗar mata da gaba, amma tsabar ƙarfin hali irin nata san bata nuna tashin hankali ba. Sai ma buɗe murya da ta yi tare da faɗin, "My dear, ka ji wani kuma fa, ni ban san shi ba, don Allah ka yi wani abu, wannan mahaukaciyar matar ta saki ‘yar nan mu je a yi aikin nan tun kafin lokaci ya ƙure." Ta faɗa a maraice kamar mai neman yardar Ra'im ɗin a fari, daga bisani kuma kamar mai bashi umarni. Firdausi, yanzu ni ɗin ne kike nufi baki gane ni ba, ni mijinki Haidar? Maganar da Haidar ya sake yi ne yana nuna kansa ita ce ta share wa Ummu tantama, domin kuwa ta tuna tabbas a hoto ta taɓa ganin fuskar wannan makirar matar da ta ji Haidar ya kira ta da Firdausi. Ni fa ban san ka ba, don Allah Ra'im ka yi wani abu, ba na so na rasa ‘yata, na riga da na faɗa maka. Mahaifiyar yarinyar nan ta riga da ta amince da batun ba da ƙodar nan. Kuma an yi gwaji komai nasu ya zo daidai, amma waɗannan mutanen suna ƙoƙarin ɓata mana lokaci da sharman banza da wofi. Wai wace ce wannan mahaifiyar yarinyar nan da kike ta faɗi haka? Ra'im ya tambaya cike da ƙosawa yana dubanta. Ai ita ɗin ita ce mahaifiyar tata da kanta, Ummu ta faɗa, wanda hakan ya sa kowa dubanta, har Haidar da zuciyarsa ke tafarfasa. Sakamakon nunawa da Firdausu ta yi wai bata ma san ko shi ɗin wane ne ba. Haka zalika ta kira shi da shirman banza da wofi. Wai shi ɗin Firdausu ta kira da haka? Ban gane ba, me kike nufi? Firdausu ta tambaya a ruɗe tana jin yawun bakinta ya kafe. Hakan dai nake nufi, ita Janna ɗin da kika saka a sato ta daga makaranta. Kika kuma dage akan mahaifiyarta ta amince a cire ƙodar ta ɗaya a saka wa ‘yarki. To ita ɗin ma ‘yarki ce da kika yasar a ƙasar London, cikin ikon Allah kuma na tsince ta. Ummu ta sake faɗa hankali kwance, idanunta wasai akan fuskar Firdausi. Maganar Ummu ba iya Firdausi ta ɗaga wa hankali ba, hatta Haidar da ke sauraron su. Shi kuwa Ra'im wani irin duba yake ban Firdausi da shi. Ƙarya kike yi ko? Don Allah ki yi gaggawa sanar da ni cewa ba da gaske kike ba, wallahi ƙwaƙwalwata ba za ta iya ɗauka ba. Firdausu ta faɗa tana durƙushewa a wurin cikin wani irin tashin hankali da ba a saka masa rana. Ina ga wannan ma kaɗai ya ishi shaidar da zai tabbatar da zancenta na cewar Janna dai ɗiyarki ce da kika haifa a gidana. Haidar ya faɗa tare da wurga mata hoton da ya samu a hannun Ummu jiya. Hoton ne ya faɗi a ƙasa, wanda hakan ya ba wa kowa damar ganin furkar Firdausu ɓaro-ɓaro riƙe da jinjira, yayin da duk wanda ya ga Haidar ya kuma ga hoton nan 100% zai tabbatar da shi ne. Da wani irin sauri Firdausi ta ɗauki hoton tana dubawa cikin tsananin tashin hankali. Ita kam Ummu bata damu ba, ta ci gaba da faɗin, a shekaru 6 baya na tsinci wannan jaririyar da ke a hoton nan a London, duk irin cigiyar da na yi a can ban samu kowa nata ba. Kuma duba da irin rayuwar can ƙasar ya sa na ɗauke ta na riƙe ta a hannuna ina kulawa da ita, na kuma saka a raina Allah ne ya bani wani ahali ta hanyar bani ita, duk da karatu nake a wancan lokacin, amma haka na ci gaba da kulawa da ita har Allah ya nufa na kammala karatuna. Sannan na dawo Najeriya da ita da sunan ɗiyata ce da mijina ya mutu ya bar min. Ummu ta yi shiru bayan ta kawo nan a maganarta. Shikenan na kusa na cuci kaina, tabbas wannan ɗiyata wace, wayyo Allah, son zuciya ya kusa ya saka na cuci kaina na kashe ‘yata da hannuna. Firdausu ta faɗa tana kuka.
Tana mai yin zaman 'yan bori a wurin ta ci gaba da cewa, tun bayan lokacin da mahaifiyar Haidar ta matsa min na bar mata gidanta, duk da a zahirance matsa min ta yi, amma a zahirin gaskiya shine komai da yake faruwa duk shiri na ne, domin ba ni da wani buri da ya wuce rayuwa ta jin daɗi. Shine ma dalilin da ya saka na auri Haidar. Sai dai bayan haihuwa ta da shi na ji sam auren ya fita a kaina, domin a ganina ko da mun rabu da shi ina da yadda ta silatta zan zama tamkar nike juya gaba ɗaya dukiyar Haidar har ma da na mahaifinsa Alhaji Ali Abbas. Kuma duk wani cin kashi da mahaifiyarsa take yi min har ta kai ga korata a gidan duka a ƙarƙashin shiri na ne, domin na wanke kaina a wurin kowa. Shi yasa abin ya tafi kamar yadda na tsara. A lokacin da na bar gidan kai tsaye tikiti na yanka, ban tsaya a ko'ina ba sai a London, domin dai burina na je na ɗan huta kafin na dawo na fara sabuwar rayuwa ta cin daɗi. Hausawa suka ce kana naka Allah na tashi, to tabbas hakan ne ya faru, domin kwatsam wani tashin hankali ne ya faru a ƙasar London. Aka samu wani gagarumin hatsari da aka rasa rayuka da dama. Gudun kar a yi biyu babu ya sa a wancan lokacin nema da hatsarin ya afka da ni na nemi wani wuri da nake ganin mafi tsaro ne na ɓoye jinjira Terminal, domin a burina ko ita ce ta tsira da ranta. Sai dai cikin amincin Allah ni na kuɓuta ban mutu ba. Hakan ya sa bayan lafawar komai na koma wajen ko zan ga 'yata Minal, sai dai ban ganta ba. Babu kuma irin cigiyar neman ta da ban yi ba, amma babu ita babu alamarta. Hakan ya sa na haƙura, don na yi tunanin ko ta mutu ne a wannan hatsarin. Bayan na dawo Najeriya na jima abin da ya faru bai bar zuciyata ba, domin har na so na samu Haidar na sanar da shi gaskiyar komai, sai kuma ban yi hakan ba. Daga ƙarshe ma bayan Ra'im ya shigo cikin rayuwata na amince masa muka yi aure. Don rasa ‘yata da na yi ya sa gaba ɗaya rayuwar duniyar ma da ƙyale-ƙyalenta ya fice min aka. Sai kuma gashi yau cikin rashin sani da kuma biye wa son zuciyata ina ƙoƙarin cutar da ‘yata da kaina. Firdausu ta ƙare magana cikin wani irin nadama tare da kuka da yake fitowa tun daga ƙasan zuciyarta cike da dana sani. Fahimtar a koda yaushe lamarin ka iya kwaɓewa da su ya saka cikin shammata Dr. Hamra da Shaga kusan lokaci ɗaya suka gudu. Ba tare da kowa ya lura ba suka fice daga asibitin ma gaba ɗaya. To wata sabuwa ana wata ga wata. Domin ba a gama rikicin Firdausu ba, Mom da ta kasa haƙuri ta ƙarasa gaban Ummu tare da furta, "Ummu Jannata, ke ce?" Sai a lokacin ne daga Ummu har Ra'im suka lura da ita, ai kuwa cikin matsanancin mamaki kowannensu ya nuna ta da furta, "Ummu." Shi kam Ra'im cewa ya yi, "Ummu Asma'u, dama kina raye?" Jinjina musu kai ta yi cikin hawaye sannan ta ce, "Tabbas ina raye." Mamaki, ruɗani tare da al'ajabi har ma da farin ciki ta gefe guda su ne suka tarar wa Ummu guri guda, domin kuwa ganin komai take yi kamar a mafarki. Komai da ya faru a asibitin nan tun lokacin da ta ga ‘yarta Janna da kuma rikita-rikitan da ya biyo baya, har ma da wannan abin mamaki na haɗuwa da mahaifiyarta da ta yi. A lokacin ne kuma Rowan ganin maganar ba ta asibiti ba ce, ganin mom ɗin ta tabbatar da Ummu ‘yarta ce, kuma ita ma Ummin ta shaida hakan, shi ya sa shi cewa ya kamata su ƙarasa gida domin a yi maganar a natse. Ra'im ya so ya bi su ƙwarai, sai dai tahowar da nurse ɗin da ke kula da Efar ta yi hankali a tashe take sanar da su jikin ‘yar ya rikice, shine ya hana shi ya bi su. Hankali a tashe shi da Firdausi suka tafi domin ganin halin da ɗiyar ta suke ciki. Wani irin tamfatsetsen gida Rowan ya ƙarasa da su ciki a matsayin gidan da mahaifiyar Ummu ke rayuwa, kuma ko da suka ƙarasa ba su samu damar ci gaba da maganar ba, sai da aka tara kowa na gidan kwansu da kwarkwatarsu a ƙaton falon gidan. Sannan mahaifiyar Ummu ta shiga ba da labarin halin da ta kasance shekaru 6 baya. A lokacin da ta fita daga gida cikin lalura ta hauka, wata mota ce ta buge ta, aka yi sa'a kuma mutumin da yake tare da iyalinsa mutumin kirki ne. Hankali a tashe ya fito daga motar domin ganin halin da baiwar Allah nan take ciki. Sai dai lokacin da idanunsa ya sauka a kanta, ƙirjinsa ya yi mummunar bugawa, wanda har sai da ya ja da baya yana dafe ƙirjinsa tare da nuna ta da hannu. Cike da rawar baki yake kiran cikakken sunanta Asma'u. Hankali a tashe matarsa take tambayarsa shin ya santa ne? Da ƙyar ya iya bata amsa da faɗin ƙanwarsa Asma'u ce da aka nema kusan shekaru 20 aka rasa. Ai kuwa ba tare da ɓata lokaci ba kai tsaye ya ɗauke ta sai Abuja. Dama ziyara ya kawo wani abokinsa Kaduna har wannan al'amarin ya kasance. Ko bayan ƙarasawa da ita Abuja da ya yi ya kai ta gidansu tare da yi wa kowa bayanin abin da ya faru. Babu wanda bai shiga tashin hankali ba domin sun tabbatar Asma'u ce. Sai dai abin da ya ƙara tayar musu da hankali shine lalurar hauka da suka same ta a ciki. Sai dai cikin ikon Allah satinta ɗaya cir ta dawo daidai. Sai dai ta manta da dukkan memory ɗinta na abin da ya faru tun bayan barinta gida. Tabbatarwa da kowa hakan likitoci mabambanta suka yi.
Sai dai ta manta dukkan abin da ya faru tun bayan barowar ta gida. Su dai basu yarda ba sai da suka je ga mabambantan likitoci kuma suka tabbatar masa da cewa ta rasa memory ɗinta. Hakan yasa suka dangana, kowa a cikin gidan nan kulawa yake bata cike da so da ƙauna har zuwa lokacin da ta warware ta kuma ci gaba da karatun da ta fara tun shekarun baya kafin ta bar gidan, wato karatun likitanci. Kuma duk tsawon wannan lokaci bata tuna da komai ba har sai a daren jiya da ta yi ido huɗu da Ummu har ta suma, shine bayan farkawarta ya kasance ta tuna da komai ta kuma gane ɗiyarta Ummu. Duk da cewa sanin da ta yi mata a shekarun baya tana cikin lalurar hauka ne, sai dai abin da ba a sani ba shine wasu lokutan da dama tana dawowa hayyacinta, sai dai ba ta nuna wa kowa, hatta kuwa Ummun, domin akwai lokacin da sai da ta haura watanni da dama a cikin hayyacinta kafin daga bisani lalurar haukan ta ƙara dawo mata sabo fil. Kuka sosai Ummu take yi lokacin da mahaifiyar nata take bada wannan labarin. Har sai da ta gama ita ma ta sha kukanta ta ƙoshi, sannan ita ma ta sanar da su dukkan tarihin rayuwarta da irin gwagwarmayar da ta sha bayan ɓatan mahaifiyarta, har da ɓangaren Aliyu da nasa labarin, har zuwa mutuwarsa sai ta sanar da su komai. Kowa da kowa na familin Alhaji Mamman Wada ba ƙaramin mamaki suka sha ba, sun kuma tausaya wa Ummu sosai da jin halin da ta shiga a rayuwa. Daga bisani kuma suka riƙe ta hannu bibbiyu suka watsar da komai da ya faru a baya. A gefe guda kuma suka tabbatar da cewa Janna dai ita ce Minal, ɗiya a wurin Haidar. Rayuwa ta zama sabuwa, domin ko zuwa bayan wani lokaci Ummu ta yi kyau sosai. Wata irin shakuwa ce ta ban mamaki ta ƙara shiga tsakaninta da mahaifiyarta. A gefe guda kuma irin so da ƙaunar da dangin mahaifiyarta ta suke nuna mata kamar su lashe ta. Ta ɓangaren Haidar ma tana lura da take-takensa a kanta, sai dai bata nuna masa hakan ba. Sai bayan watanni 5 da faruwar hakan, tun yana ɓoye mata sirrin zuciyarsa har ya fito fili ya sanar da ita. Sai dai a karon farko Ummu ta sanar da shi ba ta da ra'ayi akan soyayya, duk da kafin shi samari da dama na family ɗin sun nuna suna son ta, amma tun kafin zancen yayi nisa take taka musu birki. Sai dai shi Haidar, duk da ita kanta ba ta ce ga abin da take ji game da shi ba, amma ba ta jin za ta iya yin wani auren a rayuwarta, shi yasa ta sanar da shi ba ta da ra'ayi. A lokacin bai kara ba ya tambaye ta shi ɗin ne ba ta so ko kuwa akan soyayya ne ba ta da ra'ayi. Bata iya ƙarya ba, shi yasa ta bashi amsa da ita soyayya ne gaba ɗaya ba ta da ra'ayi. Murmushi yayi lokacin da ta faɗi hakan, bai kuma taso mata da maganar ba. Kuma har lokacin ko da wasa bai ce zai karɓe Janna daga wurinta ba, wai dan ta kasance ɗiyarsa. Sai dai bayan lokaci zuwa lokaci mahaifiyarsa wato mama da ta kasance ya ce a wurin ƙanin mahaifin Asma'u, ita take sawa ya kai mata Jannan don ta yi mata kwanaki ko kuma duk weekend a kai ta. Gefe guda kuma da wayo da dabara Haidar ya yi ƙoƙari wurin janyo ra'ayin Ummu zuwa kansa, domin tun abin baya damunta har dai kafin ta ankara ta riga ta yi nisa a cikin kogin soyayyar Haidar, ba tare da ita kanta ta san takamaimai lokacin da hakan ta kasance ba. Zuwa lokacin kuma da aka fara matsa mata da maganar aure, sai kawai ta fidda komai ta sanar da Haidar shine zaɓinta. Ba mahaifiyar Ummu kaɗai ba, hatta ita kanta mama ta yi matuƙar farin ciki da jin wannan daddaɗan labari, bare kuma a je kansa uban gayya mai aiki. Faɗin farin cikin da ya shiga ma kaɗai ɓata lokaci ne, dangi ma gaba ɗaya an yi farin ciki, lokaci kaɗan kuwa aka fara shirye-shiryen biki da yake haɗawa za a yi da na 'yan matan familin da ya kasance saura sati 3 kacal, shi yasa ake tsara biki na nuna wa sa'a, kasancewar familin sanannu ne a birnin Abuja da ma Najeriya baki ɗaya, duka an san familin Alhaji Wada Mamman. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.